Operation na Fansan Yamma, wanda hukuma ce wanda aka ƙirƙiro ta specially saboda yakan 'yan ta'adda da sauransu da irin wayannan abubuwan masu ɓata kayan gwamnati. Sun kama wani yaro shekaransa mai shekara 20, sunansa Idi Ibrahim, a daidai wani gari nan Katari, wato hanyar Abuja kenan. Tun da aka kama shi, an ba jami'an tsaro na farin kaya, wato NSCDC, wanda su ne dama alhakin kare kayan gwamnati ke hannunsu. Akwai lokacin da aka kai musu farmaki guda biyu sun gudu, amma hukumar mu tana nan tana ƙoƙarin ganin cewa su ma sun shigo hannu. A kayan da aka kama akwai wato bundle ɗin aluminium guda 56, sannan da mashin wanda suke amfani da shi gurin wato aika-aikansu. Har yanzu shi shugaban tsaro na farin kaya na nan jihar Kaduna yana ƙara jaddada ƙoƙarinsa na wurin cewa an kakkama wayannan mutane saboda tserar da al'umma kuma da dukiyan jama'a daga lalacewa. Har yanzu shugaban hukumar tsaro ta farin kaya na Kaduna yana jaddada godiyansa ga Gwamna Uba Sani saboda namijin ƙoƙarinsa da ya yi wurin ba wannan hukuma namu na NSCDC fili na gini don a gina ofishi na dindindin na wannan hukuma. Sannan shugaban tsaro rundunar farin kaya na jihar Kaduna har yanzu yana aika godiyansa, yana ƙara gode ma shugaban tsaro na rundunar farin kaya na ƙasa gaba ɗaya, wato Dr. Ahmad Abubakar Audi, wurin ganin cewa wannan ofisin da za a gina ana nan ka'in da na'in ana ginawa, ba a ɓata lokaci ba, don a tabbatar da an gina a kan lokaci don ba da tsaro ga al'umma.